Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare na Matashiya TV. Farko ga muhimman kanan su. Gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai da yadda jami'an 'yan sanda suka mamaye fadar Sarki Sunusi na biyu. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi Allah wadai da hare-haren 'yan ta'adda a Zamfara. Yayin da a yau ɗin 'yan ta'adda suka sake tayar da wasu bama-bamai a jihar ta Zamfara. Hukumar wato NSCDC a jihar Ekiti sun kama wani ɗan ƙungiyar Boko Haram da ya gujewa kamun jami'an tsaro a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 4 ga watan Jumada Sani shekara ta 1446 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 6 ga watan Disamban shekarar 2024 miladiya. Da fara kanin labaran kuka kalla tare da saurare, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallon cikakkun su tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi Allah wadai da harin bom ɗin da 'yan ta'adda suka kai a jihar Zamfara, wanda hakan ya yi silar mutuwar mutane shida. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a ranar Alhamis ta cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kwara Abdulrahman Abdulrazak ya fitar. Gwamnonin sun kuma jaddada yadda wato sun kuma ƙara jaddada goyon bayan su da ƙoƙarin da jami'an soji ke yi na kawo ƙarshen 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Sannan ƙungiyar ta kuma miƙa saƙon jajenta ga gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawal da al'ummar jihar da 'yan uwa da iyalan waɗanda lamarin ya shafa da su wato ya shafa wato ya ritsa da su a kan titin Ɗan Sudu a ƙaramar hukumar Maru da ke jihar. Gamayyar gwamnonin sun kuma yi kira ga al'ummar jihar da su ƙara sanya idanu tare da gaggawar miƙa duk wani bayanin abin da ba su gamsu da shi ba ga hukumomin tsaro domin taimaka musu a dukkanin faɗin yankin. A nan kuwa, hukumar kula da aikin 'yan sanda a Najeriya ta kori wasu jami'anta guda 18, sannan ta rage wasu 19 matsayi. Daga cikin waɗanda aka rage wa matsayin har da mataimakin kwamishinan 'yan sanda da babban sufurtanda da wato sufurtandan 'yan sanda biyu, sai muƙaddashin sufurtandan 'yan sanda biyu da mataimakin sufurtandan 'yan sanda uku. Mai magana da yawun hukumar wato Ikechukwu Ikenga ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Sanarwar ta ce an ɗauki matakin ne bayan zama na ƙarshe da hukumar ta yi tare da gano cewar jami'an na da hannu wajen aikata rashin daidai a tsarin aiki. Sannan akwai jami'an 'yan sanda da dama da aka ba su takardar gargaɗi da kuma waɗanda aka yi wa wato aka yi musu hukunci daban-daban. Sanarwar ta ce mafi yawan waɗanda aka kora za a gurfanar da su a gaban shari'a na 'yan sanda waɗanda za a gurfanar da su a kotu. Zaman da aka cimma matsayar ya samu jagorancin muƙaddashin sufurtandan 'yan sanda na ƙasa mai ritaya Hashimu Argungu da tsohon muƙaddashin 'yan sanda wato Taiwo Lakanu da sakataren hukumar da kuma kwamishinan hukumar. Hukumar tsaron farin kaya ta NSCDC reshen jihar Ekiti ta kama wani mutum da ake zargi na ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar Boko Haram mai suna Isiyu Jafaru, wanda aka fi sani da Nabida. Wanda ake zargin ya tsere ne daga cikin yankin arewa maso gabas bayan wani sumame da jami'an tsaron soji suka kai wa mayaƙan Boko Haram. NSCDC ta kama wanda ake zargin ne a garin Iloro a Ekiti bayan da jami'an suka fara bincike a kansa. Mai magana da yawun hukumar a jihar SC Afolabi wato Tolofobi ne ya tabbatar da kama wanda ake zargin.
Ya ce a binciken farko da suka gudanar ya nuna cewa Nabida babban memba ne a ƙungiyar Boko Haram, wanda ya koma garin Ilaro a Ekiti bayan ya tserewa jami'an tsaro. Kwamishinan hukumar na NSCDC na jihar, Dr. Sosina Paul, ya ce hukumar ta kafa wata ƙungiyar bincike da yaƙi da ta'addanci domin haramtawa mayaƙan na Boko Haram sake kafa sansani a jihar. Sosina ya ƙara da cewa hukumar za ta yi aiki ne tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro domin ganin an ci gaba da samun tabbataccen zaman lafiya a jihar. Kazalika kwamandan ya buƙaci al'ummar jihar da su ci gaba da kasancewa masu sanya idanu da kuma sanin waɗanda ke tare da su. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan Matashiya TV kai tsaye. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. An wayi gari da ganin jami'an tsaro a bakin ƙofar shiga fadar Sarkin Kano da ke Gidan Rumfa. Manyan motocin 'yan sanda sun rufe ƙofar shiga masarautar ne a yau Juma'a. Ko da dai babu cikakken bayanin dalilin hana shiga da fice a gidan masarautar. Wasu bayanai sun tattaro cewa gwamnan Kano ya aike da wata tawaga gidan sarkin, amma jami'an tsaro sun hana su shiga ciki. Haka kuma ana zargin Sarki Muhammad Sanusi na biyu na shirin naɗa sabon hakimi a masarautar Bichi wanda aka shirya yi a yau. Zuwa yanzu dai babu wani bayani a hukumance kan dalilin hana shige da fice a fadar sarkin da ke Gidan Rumfa a Kano. Wasu rahotanni sun ce hatta hakimi wato hakimai ba a ba su damar shiga cikin gidan sarkin ba. Ana tunanin sarki na shirin raka sabon hakimi masarautar Bichi da ya naɗa saboda umarnin kotu da ake akan batun. Ko da cewar ba a bar hakimai sun shiga cikin gidan sarkin ba. Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya gudanar da zaman fada a yau. Idan za a iya tunawa, batun masarautar har ya zuwa wato har yanzu na gaban kotu, kuma har yanzu Sarki Aminu Ado Bayero ke gidan sarki na Nasarawa, yayin da Sarki Muhammad Sanusi na biyu ke Gidan Rumfa. A nan Wato a nan ma dai gwamnatin jihar Kano ta yi Allah wadai bisa yadda aka jibge jami'an tsaro a fadar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. A zantawarsa da wata kafar yaɗa labarai a nan Kano, Abdullahi Baffa Bichi, sakataren gwamnatin jihar, ya ce sun yi matuƙar mamaki da aka wayi gari da ganin jami'an tsaro wato kewaye da fadar Sarki Sanusi da ke Ƙofar Kudu a jihar. Bichi ya bayyana cewa wasu ɗaiɗaikun mutane ne ke son tayar da rikici a jihar, waɗanda ke samun goyon baya daga birnin tarayya Abuja. Baffa Bichi ya ce bayan tambayar da suka yi wa jami'an tsaron sun bayyana cewa umarni aka ba su daga sama. Sakataren ya ce akwai mutanen da ke son tayar da tarzoma a Kano, amma gwamnatin Kano fatanta a koda yaushe zaman lafiya. Hakan na zuwa ne bayan da Sarki Muhammad Sanusi na biyu ya ayyana raka Wamban Kano Hakimin Bichi Munir Sanusi a yau Juma'a, inda jami'an tsaro suka mamaye ƙofar gidan, babu shiga babu fita. Wasu bama-bamai biyu sun sake fashewa a ƙauyen Ɗan Sadau da ke cikin ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Lamarin dai ya faru ne a yau Juma'a a lokacin da ake shirin gudanar da sallar Juma'a a hanyar Ɗan Sadau da Malamawa da kuma titin Malele duk da ke yankin na Ɗan Sadau. Bayan tashin ɗaya daga cikin bama-baman ya lalata wata mota mai ɗauke da kayan abinci da take kan hanyar zuwa kasuwar mako-mako a garin na Ɗan Sadau. Amma dai ba a samu bayanin rasa rayuka ba a yayin harin na yau ko kuma jikkata. Tashin waɗannan bama-bamai shine karo na uku da yake faruwa a yankin na Ɗan Sadau a jihar a cikin kwanakin nan, wanda hakan ya kuma ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro a jihar ta Zamfara. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.